Wa alaikum salam. A sanaja.
Yawwa, sannu dakta.
Sannu.
Dakta, wannan 'yata ce tana fama da mura da tari na pneumonia.
To.
To ba ma ta iya bacci da daddare.
Tun yaushe ta fara tarin?
Ya ɗan kwana 2 kaɗan haka dai.
Babu matsala Hajiya. Za a bata magani Coldfix. Shi ne magani da yake murƙushe sanyi, mura, tari har ma da pneumonia.
Dakta, ina za mu samu wannan magani?
Ana samun sa a dukkanin Islamic chemist a faɗin Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare. Maganin yana da sahalewa tare da namba daga hukuma ta NAFDAC.
Ga mata masu fama da cututtukan sanyi na infection, ciwon mara da dukkan wani nau'in sanyi. Coolfix shine maganin da ke kawar da su gabaki ɗaya.
Cutar sanyi yana ratsa jiki, sannan kuma yana tsinke ƙarfi. Yana murɗe jijiya, sannan yana hana nutsuwa da kuma walwala. Wannan maganin maza da mata, yara da manya, tsoho da tsohuwa duk za su iya amfani da shi. Ga masu son saye da sayarwa, ana samun wannan magani a kasuwar Kurmi da ke Kano a kantin Alhaji Bashir Mai Jimina. A Maiduguri kuma ana samun sa a kantin Alhaji Bura.
Colfix ingantaccen maganin tari da mura har ma da pneumonia da dukkan nau'in sanyin ƙashi da rheumatism. Maganin yana da daɗin sha, sannan hukumar NAFDAC ta amince da Colfix da ingancinsa.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zuri Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Zuri Kirima shine mukula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni man jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri.
A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable duka na biya a guri guda. A1 Data
Shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Ɗan saurayi.
Ranka daɗe.
Me ke tafe da kai?
To, a ranka daɗe, abin da yake tafe da ni report na kawo. Amma kuma ina tsoro kada ya kasance na yi laifi. Don shi ya sa ma na ɗan yi shigar basajiya na zo na ɗan canja yanayi na.
A'a, ba ka yi laifi ba. Abin da ya dace duk wani ɗan ƙasa ya yi kenan. Idan report ɗin da ka kawo gaskiya ne, ya tabbatar da cewa ya aikata laifin, mu a nan muna da kyauta na musamman.
Yallaɓai, kana nufin zan samu wani kaso wanda ku hukuma kuke bayarwa ga waɗanda suka tona asirin azzalumai?
Ɗan saurayi, ina jin ka, ka faɗi abin da ke tafe da kai.
To, ranka daɗe, akwai wani a bawan Allah, kusan uba ne ma a gare ni. To dare ɗaya, ranka ya daɗe, ya kuɗi, baya aikin fari bare na baƙi, baya sana'a, baya kasa komai, kuma baya aikin gwamnati. Lokaci ɗaya kawai ake ganinsa da kuɗaɗe, yana siyan gidaje, ya yi aure, ya sai motoci, yana fantamawa. To shi ya sa na ga ni kaina da nake ba hukuma ba ban yarda da shi ba. Shi ya sa na kawo report ɗin shi.
Menene sunansa? Nambar wayarsa da adireshinsa da kuma inda ka tabbatar za mu iya samun shi.
Wannan dalilin ne mai martaba ya sake taso mu domin mu zo mu tafi da Yarima Ahmad.
Tunda aka ankarar da ni akan abin da ya faru na gani online. Nan take na yi deciding Ahmad ba zai zauna wajen Sumayya ba. Zai ma bar garin nan gabaki ɗaya. Lokacin komawa gabas ya yi. Wataƙila ma waɗanda suka yi abin nan shi suke hari. Kaga ko ba shi ba ne za su iya komawa. Kuma me zai iya samun sa? Ba zai.
Babu shakka Allah shi ya ka wannan magana gaskiya ce. Kuma kai ma Rabe, ya kamata ka bari a tafi da yaron nan ya koma can garin gabas. Ko babu komai kaga can akwai tsaro, akwai manya-manyan katangu da jami'an tsaro, babu irin waɗanda babu. Ko ba haka ba ne ne? A kai shi can cikin kwanciyar hankali wanda babu wani ɗan iska da ya isa ya ma zo ko da ƙofar gidan in ba san da zuwarsa ba. Ballanta ne wai a ce wani ɗan iska ya haura katanga ko zai mishi ka dai ga irin tsaron da ke gidan, ai mun taɓa zuwa gidan da kai.
Ɗan Audu, ya zan yi dole in yadda saboda ai an zo da hujjoji ƙwarara da ya kamata in yadda. Allah dai ya raya shi.
Abba.
Na'am.
Ranki shi daɗe.
Na amaman Sumayya.
Tabbas lokacin da kuka zo ɗaukan Yarima Ahmad, ganin halin da Sumayya take ciki ya sa kuka tafi kuka bar mata shi. To amma a yanzu za mu ba ku shi, amma ina roƙon wata alfarma. A yi haƙuri a bari har Sumayya ta farka, a sanar da ita, gudun kada ta farka kawai a ce mata an tafi da shi, ba za ta ji daɗi ba. Kowa ya san tsakanin ɗa da mahaifi.
Ina Maimuna take? Ai hikima ce abin ke ki tsaya ki fahimci ana nuna miki abin nan. Yanzu ne ya fi dacewa da a ɗauke shi a tafi da shi. In ta farka sai a gaya mata. Kai ko ni in Allah bai nufa an yi tafiyar da ni ba sai in gaya mata.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau sannu jama'ar garin gabas har kun sauko.
Mun iso.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Ya hanya?
Alhamdulillah. Ya mai jiki?
Alhamdulillah.
Allah ya ba su lafiya.
Amin ya Allah. Rabe? Lafiya na ganka gaba ɗaya wani iri?
Hajiya, al'amarin ne sai a hankali. Al'amarin ne yau na yau daban, na gobe daban.
Na sarki.
Kawai dai sai dai mai ta'adda. Ya mai jikin?
Jiki alhamdulillah da sauƙi.
Ikon Allah. Hajiya sannun ku da zuwa. Yaya wannan yaro da jiki kuma?
Alhamdulillah da sauƙi.
Za mu tafi. Ka shirya mu je.
Ranka daɗe. Ai na zaci ba kwa tafiya tare da wanda suka yi fallasa. Ai na zaci rufa mana asiri za ku yi.
Gidan kawai za ka nuna mana, ko kuma idan an kusa da gidan sai mu ajiye ka. Amma ina so ka sani dole ka kasance da mu cikin binciken tun daga farko har ƙarshe.
Ranka ya daɗe, ina tare da ku tun daga farkon binciken nan naku har zuwa ƙarshe. Zan ba ku goyon baya 100%.
Ka tabbatar duk bayanan da ka ɗaura mana babu ƙarya a ciki?
Ranka ya daɗe, yau ko ina yin ƙarya? Ai ba zan muku ƙarya ba ku. Tabbas ina gaya maka wannan confirm garanti da gaske ne wannan magana. Ko shakka ka kai yallaɓai.
Good.
Kaga da za su yarda, kada su fara tunanin cewa za su zo su ɗauki yaron nan. Su bar shi har Allah ya ba Sumayya lafiya ita ta riƙe shi.
Wannan gaskiya ne.
Eh, abin da ya fi kenan. Amma a shawarce abin da nake so in ba ku shawara shine ku bar su su ɗauki yaron nan su tafi da shi a kai shi wajen ubansa. Saboda fa duk abin da za ku yi yanzu ko cewa za ku riƙe shi ko wani abu ba fa za su lamunta ba.
Amma fa idan kuka ki, to fa duk abin da ya same shi ku za su zarga, kuma za su riƙi hujjar cewa ai sun ce ku ba su shi kuka ƙi yadda.
Maimuna.
Na'am.
Ina ga abin da ya fi dacewa mu danƙa ɗan nan a hannun mahaifinsa. Mai masa addu'a Ubangiji Allah ya raya shi.
Ni da masu Sumayya nake ji kawai.
Yo, wace Sumayya? Wadda idan ta farka ma ce mata za a yi an tafi da ɗanta gidan ubansa, ba ce mata za a yi ɗanta ya rasu ba.
Ikon Allah kenan, iyaye mata da 'ya'ya.
Alhaji, in muka dakata su ɓatawa za mu da waɗancan, ƙara mu ba su su tafi. Ni wallahi ban san ganin mutanen nan.
Abba, idan har kun shirya tafiya, kwa iya karɓarsa ku tafi. Ne muku fatan Allah ya sauke ku lafiya.
Amin.
Kuma muna addu'ar Allah ya kare Yarima Ahmad a duk inda yake.
Amin ya Allah.
Allah ya raya shi cikin aminci.
Amin ya Allah. Allah ya mishi albarka. Allah ya raya mana shi.
Amin.
Muna godiya Maman Sumayya. Allah ya ba ta lafiya.
Amin ya
Ya ba su lafiya da Aliyu baki ɗaya.
Allahu akbar. Allah amin.
Yana hannun Alhaji ɗan gaske. Ya ƙi ya dama in ɗauke shi, shine ce a bar shi a hannunsa.
Kawai, ba komai kenan.
Allah ya baka lafiya, Ali. Allah ya tashi kafaɗinka. Allah ya sa wannan jinyar da kake ta zama kafara.
Amin.
Na gode, Ali. Na gode da inda ka riƙe ɗana amana. Tabbas ba shakka ka riƙe Ahmad kamar ɗan cikinka.
Gaskiya ne.
Bai taɓa rasa komai. Duk wani gata, abinci, kayan wasa. Na gode. Allah ya baka lafiya. Idan ka tashi zan so ma irin wannan godiyar a lokacin da kake cikin hayyacinka. Zan so mu haɗa dangantaka mai ɗorewa, mu yafe wa juna. Ahmad, kai kamar uba ne a wajensa har abada. Na gode, na gode.
La ilaha illallah. Allahu akbar. Ka ji halacci. Ka ji halacci da karamci. Wallahi in dai aka ce maka mutum ya taso a gidan mutunci da karamci, kai dai kawai ai kurum. Allah ya saka maka da alkhairi. Eh, Allah ya sa wannan zumunci ya ɗore. Eh, uban Amadu. La ilaha illallah. Shi ga ita shi kuma yana ta sha'aninsa. Eh, a ɗauko maka shi?
Bari mu
A to.
Allah ya baka lafiya, Aliyu.
Eh, uban Amadu, la ilaha illallah.
Allah ya baka lafiya.
La ilaha illallah.
Lafiya.
Mu ake zance mun shilla duniya Annur Islami.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman Ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na Kilinza bai da na biyu har yanzu. Magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Bani nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data muni na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Rariya, wai wace irin data ce wanda muke amfani da ita ne? Zoom meeting nake fa, amma gaba ɗaya network ɗin sai wani dishi dishi yake, gaba ɗaya ya ƙi buɗe, kuma important meeting wallahi.
Wallahi sani ma kawai na ga network ɗin kwamfuta na ya ɗauke.
Yawwa, yawwa, a riƙe. Alhaji, gashi na samu da shi Alhaji Mai Nasara. Alhaji ne ya ce min kuna Zoom live kuma ya ji na ganin ka online.
Kwarai da gaske, wallahi data ce take ban matsala.
Alhaji, hanzu dama kuna da irin wannan matsalolin data?
Amma wai to kai ya ake suka same ka?
Ni da nake da Hub Data Plug.
Ban fahimce ka ba.
Kaga dai akwai Alpha Cola, akwai Smile Voice, akwai Ratel da kuma Kirani. Su dama waɗannan an tanade su ne musamman domin kira tsakanin ƙasa da ƙasa. Datan ma da ake saya za ka same ta a sauƙi a sauƙaƙe.
Wallahi tai.
Alhaji, ka sauke manhajar Hub Data Plug akan wayarka.
Hub Data Plug samun nasara ce cikin sauƙi.
Hub Data Plug ga inganci ga kuma arha.
Za ku iya mai da katin waya zama kuɗi.
Za ku iya sayan katin wutar lantarki.
Za ku iya cable TV subscription. Za ku iya siyan katin jarabawa.
A Hub Data Plug muna da API documentation. Ga masu application na data za ku iya sara a gurinmu A cikin farashi mai sauƙi kuma ku samu riba mai gwaɓi.
Mun tanaji customers care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Ku garzaya Play Store ko App Store domin ku sauke manhajar Shine na ɗaya.
Hub Data Plug.
A ka ce yanzu duk matsalolin data da muke fama da shi a kamfanin nan ya ƙare kenan. Wa ga na dawo.
Muna gabatar muku da Ipcon Tricer Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya aunu, Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil.
Daddy, barka da fitowa. Daddy, Daddy, gaba ɗaya yau kuta-kuta na kasa hawa online wallahi. Na yi subscription daban-daban amma har yanzu na kasa yi, sai asarar kuɗi na nake yi.
To ina son ki buɗe kunnen ki da kyau don gudun tsunduma ko harara gefe. Buɗe idonki sosai domin samun mafita.
Mecece mafitar? A ina kuma warakar take?
Bilal Sada Soft Af ita ce waraka.
Bilal Sada Soft kuma, Daddy, me hakan yake nufi?
Da zaran kin duba Play Store ko kuma Apple Store kina rubuta Bilal Sada Soft, za ki ga manhajan kina saukewa in dai a yanan gizo-gizo. To kawai ki ce kurkus.
Ƙurin kuma, Daddy.
Tabbas, wasalam wa kitabi. Ga sauƙi, ga sauri, ga kuma nagarta.
To in dai haka ne ba a sha ni basilla ba. Bari ma ka gani, Daddy. Perfect, gorgeous, fantabulous. Bilal Sada Soft, manhajar kiftawa da ido.
Shikenan Amadu. Shikenan Amadu. Allah ya yi sai Allah ya kawo mu garin gabas. Sai na zo. Sai na zo insha Allah. Eh. Sai na zo. Allahu akbar. Ai mu da garin gabas mun kulla tunda muna da da'a. Insha Allah. Wata rana har garin gabas za mu je. Lokacin jika mu shike, lokacin jika mu shike da garin gabas.
Yanzu fa amini na, yanzu fa tsakanin da Abba Galadima da Sumayya an tafi kenan, an rabu kenan. Ba abin da yake tada min da hankali illa shi wannan jariri Amadu.
To shi me zai tayar maka da hankali kamar yaron da aka kai gidan reno, gidan mahaifin shi?
Ka sani ba, ai farashi ne zai karu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sashin yan azdan ko masu hadarin mota.
A cikin mutum biyu nan, duk yanda aka yi akwai shi a ciki.
Wane? Su wane ne ku?
Mu hukumar EFCC ne.
To mu me haɗa mu da EFCC?
Ah, gurin mutum ka suke ne ba. Gurin mutumin ka suka zo.
Wa?
Yana ciki. Ka gane? Amma dai duk yadda aka yi wallahi sai dai a ɗauki alhakinsa. Ko nawa kuka samu a wurinsa? Ko Europe, ko fan Ingila, ko kuɗin ce da kuka samu a wurinsa, wallahi na shi halal ne.
Waiwa.
Dan gaskiya suka zo nema, ko ba shi kuke nema ba?
Waye Abdullahi?
Ba wani Abdullahi a ciki.
Abdullahi dan gaske?
Wanda aka fi sani da ɗan Audu?
Lafiya?
Lafiya kalau. Ɗan bincike ne kaɗan.
To shi ne ɗan Audu, amma dai lafiya?
Alhamdulillah. Mun yi tracking ɗinka ne, wannan ba lambar ka bace?
To kai me haɗa ka da
Lamba ta ce, amma dai gaskiya lamba ta ce, sai dai kuma duk abin da kuke tunani ba haka ba ne. Ban yi aikin gwamnati ba, ban yi kwangila ba, ban yi tarayya da wani babban sanata ko wani ni da ni ba mu da ɗan da ku.
Wannan haka yake.
Yawwa.
Good. Iya wannan abin da kai ya ba mu amsar abin da muke bincike.
Kamar yaya, malam? Yaya muna tsaye da mutum za ku zo ku ci kun fara tuhumar shi?
To.
Zo mu je.
Ina?
Office.
A'a, kai mu fa nan mu ƴan mu ce ba ta da lafiya fa.
Bincike ne za mu je mu maka shi, sannan ba a nan za mu maka binciken ba, a cikin mota ne.
To, ofisa, bincike kamar yaya? Ni fa binciken nan shine ban fahimci me kuke so ku ce mana za ku zo ku yi ba.
Wallahi duk abin da aka gaya muku in dai aka yi na ne sharri. Ni fa ina fa da makiya fa. Kai!
Dan uwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Dan uwa, saurare ni ka ji. Saurare ni.
Ai haka suke.
Dan Audu, tun da dai su EFCC ne, wallahi ba sa zalunci. Idan kuma mutum bai yana da gaskiya, suka yi mai tambayoyi ya amsa, sallamo shi suke.
A mota kuka ce?
Kaga, mun zo mu tafi da kai ne wurin nan ta laluma. Idan har ka mana gada-gada, za mu ɗauke ka ta ƙarfin tsiya mu tafi da kai.
Kai dan Audu, rabu da su. Ni na san in dai kai ne ba wani abu da za a samu. Kai da ba wani ko me ka aje?
To ni na abin yake. Me na san me ci? Bal zo mu je mu masa bayani.
Kaga dan Audu.
Zo mu je, zo mu je.
Bisu kana ji?
A zo mu je mana.
Ni. Bisu ka je duk tambayoyin da zaka tabbata ka faɗa masa gaskiya, ka ji ko? Ni kaga ai ba inda zani tun da jinya nake a asibiti.
Ka zo mu je ka raka ni mana.
Ai ni to na tafi in bar majinya.
To ai cikin mota ne.
Dan Audu, ku je in kuka abin nan.
A ba komai.
To shikenan dan Audu, Allah ya kiyaye.
Ina zuwa, ina zuwa.
Ka dawo. Yanzu nan ka dawo, ina nan.
Ina mota take?
Je, tana nan waje.
Ai da kuma zauna a nan.
Ina?
Nan ba himi.
Mu je aka ce maka mana.
Dan Audu, dan Allah dan Annabi ka faɗa musu gaskiya, ka ji ko? Kar ka yadda kai ƙarya.
In zo? Tsaya, zan yi wata magana.
A'a, mu je tukunna.
Ba wata magana?
Mu je mu.
Ranki ya daɗe. Ranki ya daɗe. Kun dawo da Yarima kuma? Na ji. Na ji duk abin da ya faru da su. Tabbas gara da kuka ɗauko shi. Za ku same ni a gida insha Allah. Tabbas. Na sani. A kowane lokaci daga yanzu zuwa an jima ɗan Audu zai kira ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, Allah sarki.
Kai.
Mama.
Lafiyarka kuwa? Menene kake ta dariya haka?
Kai. Mama, ai na rama mana. Wallahi na rama mana.
Waye kake magana?
Eh?
Wa kenan?
Waye banda ɗan Audu? Ɗan Audu mana. Ai na gaya masa ni ba ƙaramin takadiri ba ne. Shi nashi shakiyancin kalan na da ne. Ni kuma nawa ne yanzu ne na zamani.
Me kai masa?
Wa. Ai mama, sha kuruminki ki ci gaba da zama ki samu nutsuwa. Za ki sha labari. Akwai labari.
Sumayya, ki sa a ranki kamar tseratar da shi aka yi daga barazana. Domin mutanen da suka kawo Aliyu hari, matsawa suka samu labarin cewa bai mutu ba, to fa za su nemi kowace irin hanya ce su dawo. Matsawa so suke su kashe shi.
Gaskiya ne. Shi kuma Ahmed an danƙa wa mahaifinsa. Don haka na san zai ci gaba da samun kulawa a kan wadda yake samu mutumin. Sai dai kawai mai kewarsa. Ita kuma kewa karewa take ko ga mamaci, bare wanda yana raye muna sa ran yau ko gobe za a iya ganinsa.
Wannan gaskiya ne. A yi haƙuri kawai a raka shi da addu'a.
Insha Allah.
Allah ya tsare Ahmad a duk inda yake.
Amin. Amin.
Wannan shi ne kawai, sai dai mu yi ta taya shi da addu'a, Ubangiji Allah ya raya shi ya ɗayyaba shi.
Amin.
Yaya, ina kuma zaki?
Baba, ina son in je in ga Aliyu ne.
A wannan halin da kike ciki zaki ce zaki je ki ga Aliyu?
Umma, ko dai Aliyu ya mutu ne ba ku son ku faɗa min?
Ko ɗaya Sumayya, Aliyu bai mutu ba, yana nan da ran shi. Kawai dai jikin ne babu daɗi.
To ku bar ni in je in gan shi mana.
To ai ke ma har yanzu jikin naki bai gama warwarewa ba. A haka zaki je ganin Aliyu?
Eh, zan iya zuwa. Bintalo, zo ki riƙe ni mu tafi.
Bintalo ba za ta iya riƙe ki ba, bari ni in tashi.
Yaushe Bintalon ta riƙe kanta da za ta riƙe ki?
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Sanda zuwa. Wai saboda Allah yau ma haka ka shigo mana gidan nan babu tsaraba?
Ni kawai na zo muku da tsaraba yau. Na zo mana da Jikan Silati.
Ai ko Daddy, yanzu ka kawo kawai in je in dafo mana yanzu nan ko Mommy?
Sarakan shan shayi, ai sai a je a dafo.
Kin ga, ni kuma sai ki taho min da green tea domin ina da buƙatar hutu.
Jaka ɗaya da ganyen shayin Jikan Silati daidai take da jaka 2.5 ta sauran ganyayen shayi.
Ganyen shayin Jikan Sulati riba ce gare mu masu shayi. Ka zuba kaɗan a cikin tukunya, kai ni kana ƙara ruwa.
Jikan Silati.
Ga ƙanshi ga kuma daɗi.
Jikan Silati.
Da shi mama take haɗa min shayi in zan tafi makaranta.
Ka sha ka ji ka wasai.
Jikan Sulati, abokin aiki.
Nemi ganyen shayin Jikan Sile domin more ninki 2.5 da wartsakewa da kuma gamsarwar da ganyen shayi ke bayarwa. Ana samun shi a kantuna da shaguna a ko'ina. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe makan adireshinmu ko kuma lambobin wayoyinmu.
Black tea Jikan Sile da green tea.
Ah, jima fita za ka yi, shi wannan kuma wa zai biya?
Kash, ka ji matsalar ai. Ni ne da kuɗin amma kuma ita ce da intanet ɗin. Da hotspot ɗinta nake amfani.
To kai me yasa ba za ka yi sayan datar da kanka ba?
Ni tura mata kuɗi nake kawai tana saka mana data.
Da Arewa Global take amfani.
Arewa Global. Ina koji tana yawan faɗin sunan Arewa Global.
Haba malam, ya zaka kashe min kasuwa dan Allah?
Ok, wallahi yau Allah ya kama ki. Yanzu zan sauke Arewa Global, data sai dai ni ma na baki.
Kaga abin da ka ja mun ko?
Sannan za ku samu katin kira, katin wuta, za ku iya recharging cable ɗinku kamar DSTV, GoTV da StarTimes. Za ku iya duba sakamakon jarabawar ku kamar WAEC, NECO da sauransu. Za ku samu data mai inganci ga rahusa.
Arewa Global muna da API documentation.
Ga masu application ne data, za ku iya sara a wurinmu domin samun riba.
Za ku samu katin Smile Voice da Alpha Cola.
Ratel da kuma Kirani.
Ku garzaya Play Store ko App Store
domin ku sauke manhajar Arewa Global.
Laure?
Na'am Hajiya.
Laure, yaya za a yi kai wa baban Ummi abinci babu sinadarin gamsarwa?
Wallahi Hajiya, na manta ne.
Wallahi kin gan shi a falo yadda kika san an masa mutuwa.
Insha Allah Hajiya, ba ni minti kaɗan.
Unity Black Tea mai sa watsakarwa. Unity Black Tea duniya ne.
Idan kana so ka faranta ma iyalinka, to ka nemi ganyen shayi na Unity Black Tea domin samun armashi da walwala. Ganyen shayin Unity Black Tea duniya ne.
Faɗa musu irin ice cream ɗin da kake so sai su baka.
A bani vanilla flavor kawai.
Ai Season 4 Bakery makular komai ce.
Ashe da kai da Hajiya kuma kuna nan.
Tun da ka nuna mana Season 4 Bakery ba mu taɓa fashi.
Ai ba ku kaɗai ba Alhaji, mu ma nan shi ya saita mu.
Ƙwarai kuwa, muka kuma samu wurin ƙurewa daɗi lamba.
A Season 4 Bakery kowace rana ta farin ciki ce.
Muna gabatar muku da sabon Season 4 Bakery da aka buɗe a number 5 SMC Quarters kan titin College Road, Anguwar Dosa, Kaduna. Shiga Season 4 Bakery domin sayan kayayyakin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe. Ko kuma ka zaɓi biredin Season 4 Family da dai sauran nau'in biredin mu. Muna da abincin zamani da kuma na gargajiya ga kuma BIP domin cin abinci cikin natsuwa da iyali ko kuma ƙwarya-ƙwaryar taro. Tuntuɓe mu a adireshinmu da ke Kano ko Kaduna ko kuma lambobin wayoyinmu. Season 4 Bakery. Namu ba irin nasu ba ne.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Hooray!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Doro mana.
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosoft data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Ni ne gafara. Bude.
Lazizi ne. Be.
Muje.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ga gidan nawa nan. Nan ne gidan. Laziza, kada ki tsorata. Tare muke da su.
Ranki daɗe, ki haƙuri, mu ba mugayen mutane ba ne. Mu jami'an cin hanci da rashawa ne da kuma yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati.
To ni me haɗi na da ku?
Ba wajenki muka zo ba, mijinki muka rako.
Lazizu! Me kuma haɗin ka da wa'annan mutanen?
Laziza, ki bar wannan maganar, ke dai ki taya ni addu'a kawai. Muna cikin tashin hankali, ki dai taya mu addu'a kawai.
Inna lillahi wa inna
Ku shiga, ku je ku yi bincike.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baby, wai me ya haɗa ka da wa'annan mutanen ne? Baby, kai ɓarawo ne? To kai ɗan damfara ne?
A'a.
Na shiga uku, inna lillahi.
Laziza, wallahi ni ba mugun mutum ba ne. Ni ba ɓarawo ba ne. Ni ba ɗan ta'adda ba ne.
To, ina.
Aliyu, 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 don Allah ka buɗe idonka. Ka ji Aliyu, Hajiya, baya buɗe idon shi, me suka ce ne?
Sumayya, da wanda yake motsi, da wanda baya motsi, da mai lafiya da mara lafiya, babu wanda ya san wanda zai mutu yanzu ko sai an jima.
Aliyu, kaga, sun zo sun ɗauki Ahmad. Usman bari na tashi ba balle in yi sallama da shi. Kai ma ba su bari ka yi sallama da shi ba. To wai ni, me yasa suke son su raba ni da kai? Me kai musu bayan kai baka cutar da kowa? Me yasa suka yi maka haka Aliyu? Don Allah Aliyu ka tashi. A ce babu kai babu Ahmad a rayuwata ban san ya zan yi. Umma.
Sumayya, ki yi shiru ki daina waɗannan maganganun da kike yi. Kar ki je ki faɗi abin da bai kamata ki furta ba. Insha Allah Aliyu zai samu lafiya, kin ji? Ki yi haƙuri.
Ya jikin shi?
Da sauƙi.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin ya Allah.
So far an yi patrol a daren da abin ya faru. Kuma dai duk wanda aka gani a unguwar an kama shi.
But wane mataki ake ciki so far?
Yanzu dai muna bincike a kansu kuma muna tantance su.
To amma dan Allah a tsananta bincike. Idan ma ana buƙatar wani abu, ni zan ba da support na koma menene.
It's okay sir, zan sanar da kai duk abin da ke ciki insha Allah.
Na gode ƙwarai. Na gode.
Na gode sir.
Lafiya lau. A ban isa ba tukuna, ina hanya dai. Ya mai jikin? To.
Inspector Sani, ya ake ciki?
Sir, akwai alaman ɗaya daga cikin mutanen da muka kama yana tare da mutanen da suka shiga gidan Aliyu ɗan gaske.
Are you serious?
Yes, sir. A bayan da muka tsananta bincike ya tabbatar shi a ranar aka ɗauke shi aikin. Amma waɗanda suka shiga gidan bai san waye saka su ba.
Amma ya san wanda suka saka shi aikin?
Yes, sir. Ya san shi kuma a shirye yake kai mu gurin da za mu same shi.
Good. This is a very good lead.
Thank you, sir.
God bless you.
Sa, ga kuɗi nerori har da takardar Amurka.
Lalle babban mutum ne.
Akwai kin mota da takardun mota.
Good. Motocinka nawa?
Guda ɗaya ce, ita ce wacce tana can asibiti inda kuka kamo ni.
Su kuma wayannan kuɗaɗen kuma fa?
Duk na kasuwanci na ne.
Hajiya, wani aiki mijinki yake?
Ni ma wallahi ban sani ba.
Madalla, mun gode.
To, ko dai barawo ne kam?
Ba mu sani ba tukunna, sai mun yi bincike. Ke dai ki zauna cikin shiri, kuma menene za ki sani.
Caɓɗi, wallahi ba wani jira da zan yi, ai saki na kawai za ka yi, ɗan Audu.
To shikenan, in na sake kin saboda Annabi, idan na dawo a ina zan samu natsuwa? Allah, ba wannan magana ake bikin ji.
Wallahi ƙarya kake yi, ɗan Audu. Wallahi dole ka sake ni, ba zan zauna zaman jiran wanda ban san makomarsa ba.
Laziza, dan Allah ki bar wannan magana.
Kar ka sake ka laƙaba min abin da ban sani ba, babu wani zancen Laziza. Kawai malam ka bani takarda ta in tafi neman na cikon 18 ɗina.
18? Wai dama kina nufin kafin ki aure ni kin yi aure 17? Kuma ko shine ban yi gwaji ba kai auren? Ban fa yi gwaji ba.
Wannan kuma matsalar ka ce, ka je kai gwajin daga baya.
Haba Laziza.
Ke dakata, in sakin kike buƙata, ki biyo mu office, in ya so ya sake ki daga can. Come on, mu je da shi da Allah. Let's go. Mu je da shi.
Ai wallahi tallahi fa za ka taɓa dawowa gidan nan ka iske ni a gidan nan ba.
Gare dai ki tsaya wallahi.
Ni ban san ma da wa'annan kuɗin a cikin gidan nan ba, yau da na san da wa'annan kuɗin a cikin gidan nan me ma zan zauna zaman jira. Wallahi da tuni na yi wub da su. Kuma wallahi ka je kai gwaji.
Kun san me? Yaron da yana zuwa ya dafe a guri na ya ƙi tafi fa sai da na sa shi bacci. Kun san me? Wallahi da ni yake kama hancin mai iri.
Ba wani nan. Hancin yaron nan da mai martaba ya kama sosai.
Gaskiya.
To ai abu da nake so ku gane, yaron fari ne. Fari ne, yana da kama da Jamila sosai, Abba ko kuwa?
Gaskiya ga. Hakun sa na tana da labarin wani sarkin Bajoga.
How?
Shi tsabar son ya ga an haifa ɗa mai kama da shi. Idan yaron ya fito bai yi siffarsa ba, a fitar da shi ba ake daga.
Babban magana.
To kun ga mu taimakon da Allah ya mana a wannan masarautar. Yarima Ahmad ya ɗauki kamanninmu gaba ɗaya, so muna iya cewa yana kamanceceniya da mu.
Masha Allah. Kilishi, wai me yake damun ki? Kowa yana cikin farin ciki, amma kin yi gum da bakinki kamar an yi mutuwa a gida?
Ba komai ranki ya daɗe, me kika gani?
Ni ma haka na gani wallahi, Kilishi kin canja. Me ke faruwa?
A'a, ba abin da yake damina. Kawai dai tausayin yaron nan nake ji. Mahaifiyarsa tana asibiti. Sannan uban goyon shi yana kwance a asibiti rai a hannun Allah. Mu kuma ga mu muna tashar holiyanmu, haka fa duniyar take dama.
Kilishi.
Na'am ranka daɗe.
Mun sani iyayensa suna cikin wani hali. Amma mu ba zai hana mu mu yi murna, mu yi celebrating hali na farin ciki da muka samu kanmu ba. Suna cikin damuwa. Mun ji Ubangiji Allah ya yaye musu, Allah ya sauke musu.
Amin ranka ya
Yawwa. Kuma shi kansa wannan yanayin naki kawai dai kina abin nan ne, amma mun san ba wannan kaɗai ke damun ki ba.
Haka ne ranka daɗe. Ni ma na jima ina zargin akwai abin da yake damun yaya Kilishi.
Ba komai na ce muku. Ba komai. Ba
Allah ya sauke.
Amin.
Mami, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukuna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Momi, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ki dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwata da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bila Sadas.
Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you.
Shi nake son ki. Kai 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 kai, Mummy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soap mu ne na farko a duniyan bukatunku na yau da kullum.
Sai kun zo.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Taso Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Rayuwa ba sauƙi, matsaloli sun yawa.
Ya tura min hotunan kayan, wasu sun buɗe, wasu sun ƙi su buɗe. Na rasa gane meye matsala.
To kai ka sanja wayar mana.
Gaskiya ni na fi zargin datan da muke amfani da shi ne ba shi da inganci.
Ka san datar yanzu ga ba quality ga kuma ba inganci, gaba ɗaya datar yanzu haka take. Salamu alaikum Alhaji, ga na ji kana ta kira na.
Yau Garbati, yanzu bai kiran ya ce wutan su ya ɗauke. Me yake faruwa ne? Kuma ni ma yanzu ina kallon ƙwallo kuma na ga ya tsaya.
Wallahi kati ne ya ƙare Alhaji.
Kati ya ƙare? Yaushe na ba kuɗi ka sa kati? Ha?
Ina zaune ina tunanin mecece mafita, sai ga wani bawan Allah da ya zo gabatar min da mafita. Mafitar kuma ita ce Cool Data Plug.
Kwarai, Cool Data Plug manhaja ce mai ingancin gaske.
Za ku samu data mai inganci.
Za ku samu katin kira, za ku iya kuma biyan kuɗin wuta, za ku iya subscription na cable na kamar DSTV, GoTV da kuma StarTimes. Sannan za ku iya duba sakamakon jaraba kamar WAEC ko NECO.
Garzaya Play Store ko App Store kai ma ka sauke naka domin cin moriyarsa. Cool Data Plug.
To jama'a, salamu alaikum. Abin da isa na ce a kirawo ku, alheri ne ya samu. Daga rana irin ta yau, kada wani mahaluki ya sake amfani da wata data in ba datar Hamdala ba. Saboda kowa ya hamdala. Saboda jin daɗin wannan al'amari na raba wa kowa 1 gig. Akwai wani babban bako da zai zo yanzu ya waƙe mana Hamdala data.
Domin biyan buƙata wajen shiga intanet, domin farin cikin ku, ku sauke manhajar Hamdala Data, eh, Hamdala Data, eh, Hamdala mi Hamdala ga Hamdala Data. Ga sauƙi, ga ƙarfi, ga sauri, ga daɗi, mai ingancin yafi, ku sauke manhajar Hamdala Data, eh, Hamdala Data, eh, Hamdala mi Hamdala ga Hamdala Data.
Domin
Samun data mai ƙarfi mai inganci a ƙasa da ₦300 kacal. Ku sauke manhajar Hamdala Data. Wannan manhaja yana nan a cikin Play Store Hamdala da Hamdala Data.
da App Store.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Head east on Buck Road. In 100 meters, turn left onto Panchakara Road.
Yakubu, ba unguwarku muka kama.
A unguwarmu aka kama. Me kyau zaki gan shi.
Salanta.
Babe, abu ni fa ba karamar yarinya ba ce.
Fita wuri ne mai Allah kika ga yadda gurin nan yake sai kin so shi. Zai barge ki.
To shi kenan.
Dan da kwana kaɗan kin zama amarya sai kuma me?
Ya takalmin fa?
Kin ga shi ma an canzo. Jira jira jira. Ai dole ki so ni. To. To ya kika gani? Aminu alaiki salam.
Kamar video call kake yi.
Eh, video call nake da wannan kazar zambarar ranci.
Ai kaga kwatance ne nake so in je na gagara samu anguwan gaba ɗaya ba network.
Ai duk wanda kika ji ya ce ba shi da network bai san ina data mai inganci take ba.
To kai da wanne data kake amfani?
Rigasa Data Plus.
To a ina zan samu Rigasa?
Tana nan dab da ke yan mata. Jira ba ina nufin nesa da ke ba. Cikin wayar ki zaki shiga. Tuffa ce da ke ko Android?
Tuffa ne.
To shiga Tuffa App Store. Ku buga duk za ku samu Rigasa Data Plus.
La wallahi kaga yayi bawan Allah.
Gaskiya ne, Rigasa Data Plus ba iya nan suka tsaya ba. Suna sai da katin DSTV, GoTV and the other utility services.
Bas, Rigasa Data Plus duniya ne.
Ku yi amfani da Rigasa Data Plus domin sauƙi, sauri da tabbaci a duk inda kuke.
Na gode maka.
Muna godiya.
Karki ji komai ke matata, ke ce guda ɗaya autar mata, waye ya ɓata miki ranki ƙawata, ni da ke ba ma saɓawa, ki daina kuka ni ma ko.
Ina ta je tun ɗazu?
Ta je ganin mijinta ne.
A kai ni makwanci na.
Za a karɓi wa'annan magungunan yanzu.
To.
Ina ganin kamar baki sani ba ko?
Ban sani ba.
You are pregnant.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Da gaske ina da juna biyu?
Yes.
Alhamdulillah.
Na san baki sani ba. Yana early stage ne don bai kai wata 2 ba ma. Sai ta fara shan wa'annan magunguna. Sai a kula saboda na ga tana cikin damuwa.
Insha Allah.
Allah ya ba da lafiya.
Amin. Sannu mun gode. Kai, sannu Sumayya. Dole wannan lamarin a mishi kuka. Allah mai kyauta ne ya ƙare.
Kin ga yadda Allah ke ikonsa ko Sumayya? Allah mai kyauta da ƙari. Yanzu bayan Ahmad, gashi ya sake baki wani. Ko ƙanin Ahmad ko kuma ƙanwarsa. Ta yanzu me zaki ce da ni kyauta? Hmm? Masha Allah Sumayya. Yanzu sai ki kula da ɗan da ke cikinki. Kar ki sa damuwa a ranki, kin ji? Domin damuwa na iya illata abin da ke cikinki, kamar rashin cin abinci, samun hawan jini ko ciwon zuciya ka iya taɓa abin da ke ciki. Ki kiyaye, kin ji?
Gaskiya ne, tabbas ne.
Yanzu ya kamata a ce ta manta da komi da komi da ke cikin ranta. Ki fara sabon rayuwa ta yadda za ki gina ɗan da ke cikin cikinki ko ‘yar da ke cikin cikinki kafin Allah ya kawo shi doron ƙasa.
Allah mun gode maka. Allah mun gode maka.
Allah shi ne abun godiya.
Yi addu'a. Allah ya fito da abin da ke cikin nan lafiya.
Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Wallahi ka ga rayuwa, aƙalla wannan kaya namu sun yi daraja matuƙar gaske. Kaga yanzu haka ina ƙirga riban sama da naira miliyan 300. Kaga kuwa ai ba abin da za a ce ma Allah sai godiya.
A taya mu da addu'a, mu ma namu na nan tafe.
Mata ne ke safarar ko maza?
Mata ne shu'umai wanda suka kware a wajen kawo kaya. An samu matsala, kuma ga kaya a bayan motar nan. Ya za mu yi da su?
Kar ka damu, za mu fita, don ba yau muka saba shiga wannan matsala ba. A ƙasar nan, ai mai kuɗi sai ya ga daman kwana a hannun jami'ar tsaro. Kawai kar ka damu, mun kamu.
Wai an samu waɗanda suke da hannu akan kisan ne?
An kama waɗanda ake zargi. Wasu shahararrun masu safarar miyagun ƙwayoyi ne da hodar Iblis. Sani Gwanki, Fernandez Mai Biza da kuma Nebraska.
Me ya haɗa shi da su?
A shirin da yake yi ne ya taɓo su. Kuma dama in baki manta ba na taɓa gaya mishi cewa ya daina taɓo irin waɗannan mutanen.
Ai ya yi alkawari ya riga ya janye ya rabu da su.
To idan ma ya ƙyale su, ai su ba su rabu da shi ba. Kina ganin dai abin da yake faruwa. Kuma dama na sha yi mishi magana akan ya rabu da wannan aikin ya dawo ya riƙe kamfaninmu saboda kamfani ya ci gaba. Shi ya ce a'a, lalle lalle sai ya yi. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa waɗannan mutanen da suka yi mishi wannan abin sai na nuna musu cewa Aliyu yana da gata. Duk shiga da ficen da zan yi sai na tabbatar sun ƙara rayuwarsu a gidan yari. Idan kuɗi suke taƙama da shi da taimakon manya azzalumai, to mu zuba mu gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shi kenan a rayuwar nan ran ɗan adam ba a bakin komai yake ba.
Dattijo.
Na'am ɗana, Allah shi taimake ka ɗana.
Duk wanda ya shigo nan dole ya faɗi gaskiya. Bambancin shine akwai masu faɗin gaskiya ta hanyar sauƙi, akwai waɗanda sai bayan sun sha hazaba suke faɗin gaskiya.
Allahu akbar. Wahala? Allah ka raba mu da wahala kowace iri ce. Allah muna roƙonka, Allah ka raba mu da wahala. Yaro ka ce amin.
A binciken da muka yi, mun tabbatar da cewa kuɗaɗen da suka shigo account ɗinka da waɗanda muka samu a gidanka da kuma ababen da ka siya baka same su ta halattaccen hanya ba.
Wallahi ranka ni ba ɓarawo ba ne. Ba na sata, ba na damfara, ba na zamba cikin aminci ranka shi daɗe. Wallahi duk kuɗin da ka gani ta halattacciyar hanya na same su.
Don mun yarda da haka, muna so mu san wace hanya ka bi ka samu wayannan kuɗaɗen, kuma menene tsakaninka da Marwanatu Abba, wacce a bincikenmu mun gane cewa 'ya ce ga sarkin gabas na da, wacce ko ƙanwa ce ga sarkin gabas na yanzu.
Ina wayata?
Tana kanta.
To da Allah, ina so a haɗa ni da wayata. Abinda na sayarwa Marwanatu yana ciki. Kuma wallahi kamar yadda na faɗa muku, duk abin da za ku gani gaskiya ce, za ku gani tsagwaranta. Gaskiya ce, ba wani gaurayi. Ai na gaya muku. Ni na gaya maka na ce ni malami ne. Za kuma ku ga rana ta ko an gama wannan wata ran sai ne muku addu'a nasara sai an ƙara maka girma.
Yauwa, ga ta nan mata dawo.
Ranke daɗe.
Na'am.
Lafiya KEFCC suka zo mana gida neman ki?
KEFCC?
Ga su nan?
Da gaske su suka zo nema na?
Su ne, ga su can a tsaye.
To ni ko me zai haɗa ni da su? Ai sai dai idan batan kai suka yi.
To, ban dai sani ba.
Barka da dawowa, ranki daɗe.
Yauwa, barkan ku dai. Wai da gaske ne daga KEFCC kuke?
An turo mu daga ofishinmu ne mu gayyace ki akan wata magana da ta taso kuma ta shafe ki.
Ni kuma me zai haɗa ni da KEFCC? Sai dai idan zan kai ku gurin mai martaba, domin duk wata dukiyata a hannunsa take. Kuma a gurinsa nake karɓo kuɗin.
Ranki shi daɗe, mu ba wai ta yadda aka yi aka samu kuɗi muke magana ko yadda aka kashe su ba. Muna bibiya ne har ta yadda aka yi aka kashe su. Da ko kin san wannan?
Ina neman wata alfarma guda ɗaya.
Ranki daɗe, shiga moto kawai.
A'a, wallahi ba ku isa ba. Mahaifiyar tawa za ku ɗauka ku tafi da ita? Kilishin gabas? Wai ko dai ba ku san da wai kuke ba ne?
Kai Jarma, don Allah ya isa, ka ƙyale ni da su tukunna. Don Allah ina so kafin mu je ofis ɗin naku, ina son ɗan zauna da ku na minti 2, mu shiga daga ciki.
Minti 2 kika ce?
Insha Allah.
Surprise!
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Sharifa, an ɗaura mana aure da ke yau.
Aure kuma?
Na kira wayarki baki ɗauka ba.
Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya? Me kike a nan tun muna can ciki ana ta neman ki?
Ba komai, amma fa akwai ɗan matsala ne.
Wace irin matsala?
Daga ina kike? Tun ɗazu ina kiran ki a waya ba ki ɗauka, kuma na yi miki text kin karanta amma baki min reply ba. Baki san cewa an ɗaura mana aure ba?
Ni fa gaskiya ban amince da wannan auren ba.
Me ya tsakaninka da matata?
Matarka kuma? Ba na sani na hankali kamar ya matarka. Faɗa min wannan gayan, me yake faruwa?
Ni ma haka ya faɗa min.
Gaskiya na fuskanci akwai wata ƙullalliya a ƙarƙashin wannan matsalar tsakanin nan da ku kai, ko dai auren dole ka je ka nema wa yarinyar nan.
Wai da a gaban ki ake irin wannan kin kasa cewa komai?
Saboda na fi ƙarfin ka ne shi yasa ta kasa cewa komai.
Kai look.
Ko baka ji ba?
Bakan gizo wanda kika adana kike tattalin shi a cikin gidanki.
Zan iya aikata komai a kansa, ko da kuwa kisan kai.
Muna zargin yarku da kisan kai.
Idan kere na yawo, zabo na yawo, wata rana tabbas sai sun haɗu.
Ki sani, ba na tsoron dukkan wata halitta, kamar yadda ba na fargaban haɗuwa da abokin gaba.
Daga ina kike? Daga ina kike? Dama cin amana ta kike? Na ce dama cin amana ta kike?
Wannan ce.
Ni ce? Me nai? Sata? Salma, ke kika ce musu ni barauniya ce?
Kwarai kuwa, ke barauniya ce.
To munafukai.
Duk lokacin da na fara ganin ki naji ina son ki a cikin zuciyata.
Ba zan hana ka mafarki ba. Amma ina so ka sani cewa mafarkinka iya bacci zai tsaya.
Akwai matsala fa.
Babu alkhairi! Akwai alkhairi! Akwai alkhairi! Akwai alkhairi! Akwai alkhairi.
Ni ban shirya rabuwa da ke a yanzu ba, sai dai in duk mutuwa za a yi a mutu. Ki ji dai na faɗa miki.
Sharif, wuka kuma? A'a, ka bari.
Kuma ni sai in bari su illata ni? Duk shagen da ya mazo suna buga masa ƙarfen nan.
Banda wuka, Sharif. A'a, ku bari ba. Dan Allah ku bari. Wuka, Sharif, wuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙwararren darakta Kamal S. Alkali ya ba da umarni.
Shirin Bakan Gizo zai fara zuwa a duk ranar Juma'a daga 23 ga watan Januwari da misalin ƙarfe 8:30 na dare a Saira Movies YouTube channel da kuma ƙarfe 9 na dare a tashar Saira Movies TV.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, ai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Ai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Ai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali.
Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.